A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, musamman waɗanda suke kan yanar gizo, Facebook, YouTube channel, TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma lambar wayar da muka saba amfani da ita ga tana a rubuce kamar yadda ake gani, wato ita ce +23481 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Alhamdulillah, za mu ɗora game da wasu fa'idoji da muke gabatarwa insha Allahu rabbi. To a yanzu za mu waiwayi wani sirri ne mai girman gaske na jalabi mai matuƙan tasiri. To a karmakalla, sirrin sunayen Allah da kuma wannan ayatul kursiyu wanda ina ganin za mu waiwaya ko?
Assalamu alaikum wa Rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Amin, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Za mu shiga yau a cikin ainihin Qur'ani kenan mai girma.
Na'am.
Wadda kuma a cikin ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'zamul ayati fil Qur'ani ayatul kursi.
Na'am. Na'am.
Mafi girma daga cikin ayoyi to ita ce ayatul kursi.
Ayatul kursiyu.
Tana daga cikin ismaiye wanda Allah ya ce wanda ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke so ya kira Allah da ismillahi al'azam to ya neme shi a cikin suratul Baqara, suratul Ala Imrana, suratul Tah.
Na'am. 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 Na'am.
Ahlul asrar sai suka tsaya suka dibe ina ne abubuwan suke.
Na'am.
Sai suka nemo shi a cikin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Na'am.
Aka komo a cikin suratu Ali Imrana, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Na'am.
A cikin suratul Tah shi kuma ya kawo shi wa anatul wujuh lil hayyul qayyum.
Wa anatul wujuh lil Na'am.
Saboda haka yana nuna maka dai, yana maka ishara da cewa a cikinsa akwai ismillah al-azam, shine hayyul qayyum.
Hayyul qayyum. Na'am.
Asalul asrar suka ce sultanul asma'i, to ba akan sa muke ba, muna akan magana ayatul kursi ne.
Na'am, ayatul kursi.
To ita ayatul kursi ahlul zawil asrar sun kawo a cikin littafansu suka cewa man kana lahu hajatun muhimmatu wa lam yakul lahu sababun yadkhulu minhu rizqa falyazkur hadhihi al-asma'i: ya kafi, ya ganiyu, ya fattahu, ya razzaqu.
Na'am. Na'am. Ya kafi.
Eh, ya kafi, ya ganiyu,
ya ganiyu,
ya fattahu,
ya fatahu,
ya razzaqu.
Ya razzaqu.
Ismi guda huɗu kenan.
Na'am, ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razzaqu.
Ya Razzaqu salatu alafi.
Na'am, 3000.
Zai karanta shi 3000.
Na'am.
Marratan aw marratayn, yayi so ɗaya ko so biyu.
Na'am.
Ba da qira'ati ayatul kursi, bayan mutum ya karanta ayatul kursi biyar da hurufiha, adadin harafinta 170.
Na'am.
170.
170. Na'am.
Anan yana cewa wanda yake da wata buƙata muhimmiya amma wala mai kullahu sabab, ba shi da wata hanya ya da kullum wanda arziki zai masa, haka nan shike zallatai, komai bai da sana'a yi, bai da wurin da zai kama.
Na'am. Na'am.
To ba yana da Allah ba?
Yana da Allah.
Ba Allah ya ce wabta gu inda Allah rizqa ba?
Na'am.
Ko nemi arzikin a wajen shi?
Na'am.
A to shikenan. Sai ka nema ka gani.
Gaskiya.
Yanzu zai kawo maka kuwa.
Yanzu zai kawo.
Amma sai mi da yaƙini. In babu yaƙini ba abin da ka tayya.
Na'am. To kuma akwai wata kaifiya da akan yi ta wannan.
Yawo, eh, akwai.
Amma shi wannan da ka kawo Ya ɗan fi sauƙi.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda ko da misali mutum bai iya wannan kaifiyar wadda zan yi bayani ba, to in ya ɗauki wannan to zai zamanto zai zama da sauƙi.
Na'am. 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 Da sauƙi.
Ita wacce wanda ake yi, suratul baqara ake karantawa.
Na'am. Na'am.
Idan aka zo wajen ayatul kursi sai a maimaita ta 170.
170. Na'am.
Bayan an yi 170 ɗin ita ayatul kursiyun kaɗai, to sai a karanta ya kafi, ya gani, ya fatawa, ya razaqu kafa 3000.
Na'am. Na'am.
To amma ba a ƙara shi suratul Baqara.
Na'am, shi kuma. Na'am, bakin nan dai ake tsayawa.
Bakin nan ake tsayawa.
Allahu Ai an ci abin.
Sai a yi addu'a. Na'am.
Ai an ci ita wannan suratul Baqara, ai kusan kammala ta.
An kusa kammala ta. To shi dafa'i ne mai girma da kuma jalabin gaba ɗaya da duk abubuwa da ya haɗa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ta sai ita karanta suratul Baqara a gida ma tana koran shedanu.
Allahu akbar.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai.
Eh, karanta ta haka da shedanu ba sa zama a wuraren, ko jinnu ko shedanun mutane ko mai dafa'i ce mai girman gaske.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
To in aka karanta ta aka zo wajen ayatul kursiyu.
Ya shi Wato dafa'in da jalabin duka sun haɗu.
Yau wato sai a maimaita ayatul kursiyun kafa 170. Bayan an maimaita ta 170, sannan sai a karanta ya kafi ya gani ya fatahu ya razaku Kafa 3000.
Alhamdulillah.
Ba a ƙara shi suratul Baqara, iya nan ake tsayawa.
Allahu akbar.
Da an gama kursiyun 170 sai a shiga ya kafi ya gani, ana gama ya kafi ya gani 3000 sai a addu'a.
Alhamdulillah.
To kaga kamar yadda na ce din, ita wannan tana da ɗan nauyi akan wacce ka fitar.
Ba alhamdulillah.
Ita wadda ka kawo, ko da mutum bai iya suratul Baqara ba misali, zai iya ɗaukan kursiyun ya kafa 170 Sannan sai ba su iya suratul Baqara ba.
Kawai. Domin akwai waɗanda suke ba su abin nan Yawa.
To sai a ainihin karanta kursiyun 170, sai kuma a karanta ya kafi ya gani ya fatawa ya razaqu 3000.
Alhamdulillah.
To insha Allah rabi za mu dora. Wannan jalabi ne mai girman gaske da kuma wata buƙata da mutum ya sa, kamar yadda malai bayani. Insha Allah rabi, duk wani abu da kake nema, babu abin da ya gagari Allah, kuma komai mai sauƙi ne a gurin Allah, kuma Allah shine mai azartawa, shine mai biyan buƙata. Allah zai biya buƙata cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah rabi. A ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu dora a gaba game da wasu fa'idojin waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah.